A kamar yadda kuka sani, hukumar tace fina-finai a jihar Kano ta kori tsohuwar matar jarumi Adam A. Zango daga masana'antar fim gaba ɗaya, inda ta dakatar da ita har na tsawon shekara guda tare da wani jarumi da ake kira Raba Gardama. Dalili kuwa shine an hango su a cikin wani fim wanda ake yi wa laƙabi da Abadan suna tattaɓa junansu, kuma wannan abu ya saɓa da ƙa'idojin hukumar. A nasa ɓangaren shi kuma Adam A. Zango, a ra'ayoyin jama'a wanda wani ya wallafa cewa Allah ne kaɗai ya san irin azabar da Adam A. Zango ya sha a hannun wannan matar tasa, domin kuwa rawan kan nata ya ɓaci, sannan ba ta da hangen gaba ko kaɗan, sannan kuma ba ta yin komai don kare mutuncin ɗanta wato Haidar. Na yi magana akan irin jarabawar da Allah ya yi wa Adam A. Zango na samun fitinannun mata, duba da yadda yake auren tausayi. Na ce kaso 80 na matan Adam A. Zango ya aure su ne don tsananin tausayin da yake yi musu. Wasu fan ɗinsa ne, wasu yaransa ne, amma sai su kamu da ƙaunarsa kamar su mutu, sai ya aure su, daga baya sai sun murmure sun gama abin da suke so sai su fitine shi, daga ƙarshe su rabu da shi. Daman sun san sun yi suna, ko da sun rabu da shi za su samu kuɗi. Hakan ya sa ya shiga damuwa har ma ya ce ba zai sake yin aure ba saboda ana jifansa da suna mai aure saki. Shi kuwa kalaman suna mar ɗaci. Daga ƙarshe Allah ya bashi ‘yar kirki kuma ya yi aurensa. Wannan rubutun na yi na ga mata sun sa ni a gaba akan wai shi ma Zangon bai da adalci, ai laifinsa ne. Na ce to ai lokacin da ya shiga cikin wannan damuwar har ma ake cewa ta ƙare masa, a lokacin tsoffin matan nasa suka fito suke yabansa, suke cewa yana kula da haƙƙinsu, ƙaddara ce kawai ta raba su. Sai gashi ɗaya daga cikin matan nasa tana tafkar shirmaguwarta, musamman ma a wannan fim ɗin da ake shiryawa na Abadan. Dalili da yasa aka kore su a harkar fim ɗin ma gaba ɗaya kenan. Wallahi na san ko shi Adam A. Zango zai ji baƙin ciki da ɓacin rai a ce tsohuwar matarsa tana bayyana abubuwa, sannan kuma tsakaninku akwai haihuwa. Daga ƙarshe ina addu'ar Allah ka shiryar da mu baki ɗaya, Allah kai mana kyakkyawan ƙarshe, amin summa amin.